Uku bala'i kashi na 1 da 9, wato 19. Tana fata dai ji take yi komai kamar ba da gaske ba, jin komai take yi kamar a mafarkinta ba a zahiri ba. Alhamdulillah, farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i, kashi na 19 kenan muka shigo yanzu. Ya isa haka Mariya. Ci gaba da labarin namu, Umma ce ta faɗi haka da wata irin murya mai ɗauke da tsananin rauni da damuwa. Haba mana Umma, wai don girman Allah a haka za mu ci gaba da zama ana gaya miki irin waɗannan baƙaƙen maganganu ba tare da laifi ba? Tsakani har ga Allah gwaggwamar kata na ce miki ki shiru ko Mariya, yanayin zafi ne mai matuƙar zafi da suke ji. Hakan ne ya sa Mariya sakin sabon kuka. Ban san me yasa har yanzu baki san rayuwar duniya ba, ban san me yasa har yanzu baki san abin da duniya ta ƙunsa ba. Na lura har yanzu baki san kaifaffen alƙalamin ƙaddara ba a duniyar dangin rai. Numfashi ta jajin zuciyarta na ƙara matsewa waje guda cikin tashin hankali mai girma. Sakanni kaɗan ta kwashe kafin ta sake numfasawa. Ƙaddaran mu ce a haka Mariya, ni ya kamata na yi kuka. Ya kamata ki san da wannan yanayi, wannan duniyar tamu tamkar makaranta take, don haka jarabawa muka zo rubutawa mai matuƙar muhimmanci a gare mu. Bai kamata a ce mun tsaya mun ɓata ta da kuka da damuwa da baƙin ciki da hassada a zuciyarmu ba. Tun yanzu ya kamata ki lura da wannan. Bai kamata a ce tun yanzu kina ƙosawa akan alƙalamin ƙaddaran da ya riga ya rubuto ƙaddaran ki ba. Ki sani duk wani rai da ya saura a filin duniyan nan to yana da sauran kallo. Ita fa sauran rayuwar nan da kika ganta na rayuwa da dama tana nan kala-kala. Dama rayuwar nan guda uku ce: farko, tsakiya, ƙarshe. Misali, farko shine haihuwa, ki san da wannan. Tsakiya kuma alƙalamin ƙaddara kenan. Na ukun kuma ƙarshe, wato mutuwa, wanda take nan riga ne a jikin kowane bawa, kullum tana maƙale da shi. Akwai ranar da za ta ɗauke shi su tafi. Mariya kukanta ya ragu, ta kai dubanta ga ummanta jin kalaman da take sanar da ita cikin murya mai taushi na ƙoƙarin kwantar da hankali a gare ta, wadda take jin zuciyarta na sassautawa, komai na raguwa, hawayen zuci take suna ƙona mata rai da ƙirjinta. Mariya, ki yi ƙoƙari ki ɗauki darasi a rayuwar zaman duniya. Duniya makaranta ce mai matuƙar girma wacce tafi kowace makaranta da kike cikinta. Babu abin da ake koya a cikin duniyan nan da daɗi. Duk abin da kika gani ana koyan shi da daɗi da kuma akasin daɗi ne. Sannan a makarantar duniya akwai fannoni da dama masu ɗaukar zafi, akwai kuma masu sauƙi, kamar yadda kike ganin salo a makaranta da kuma darussa-darussa da ake ɗauka. To haka zalika rayuwar duniya jarabawa ce. In kika yi karatu kika jajirce, sai ki samu nasara da sakamako mai matuƙar kyau a ranar gobe kiyama. In kika kasa kuma, za ki rasa gane kan komai a rayuwarki. To Allah Ubangiji ya bamu ikon cin jarabawan nan na ranar lahira, jarabawar da za mu zana ta a yanzu. Gyara zama ta yi sosai tana duban ummanta bayan ta tankwashe ƙafafuwanta kamar mai shirin cin abinci, hannayenta a tallafe da haɓarta. Murmushi umma ta yi kafin ta sake motsa leɓɓanta cikin salo na rarrashi take mata magana. Na shiga cikin yanayi na cutuwa bayan na warke, na rasa mijina, kafin nan kuma na ga halin da nake ciki a tare da gwaggomarka. Kin ga duk wannan alƙalamin ƙaddara ta ne ya riga ya rubuta. To tunda alƙalamin ƙaddara ta ya rubuta dole sai na rayu da gwaggomarka, duk abin da zan ƙumsa na baƙin ciki da ɓacin rai to babu yadda zan yi, tunda Rabbul Izzati ya riga da ya rubuta su zai faru. Alƙawarin Allah kuma gaskiya ne. Alƙalamin ƙaddara da ƙudura ya rubuta kan na zo duniya. Kin ga kenan idan na haɗa miki waɗannan abubuwa, rayuwa, mutuwa, ƙaddara, to ya haɗu uku bala'i kenan. Dukkansu babu mai sauƙi a ciki, duka bala'i ne. Sai dai idan ka yi jarabawa mai kyau ka samu sakamako mai kyau a ranar gobe kiyama. Idan kuwa ka cika rayuwarka da damuwa da matsaltsalu da baƙin ciki da kishi da hassada da ƙyashi, to fa tabbas fefar sakamakonka ba zai yi kyau ba, littafinka. Mariya ne ta yi magana cikin ƙasan zuciyarta da wani irin yanayi mai zafin gaske. Ita dai babu abin da za ta kira wannan lamari da shi sai dai hakan. Bata hango al'amari na alkhairi a cikinsu ba, balle kuma ta ce musu uku uku alheri. Hakika kamar yadda mamanta ta kira waɗannan abubuwa uku, to uku bala'i ne tabbas, ba uku alheri ba ne. Kar ki ɗauki wannan a matsayin bala'o'i, ki ɗauke su a matsayin jarabawa da kuma abin da alƙalamin ƙaddaran ke riga ya rubuta miki tun fil azal.
Da sahalewar Ubangijinki hakan za su faru. Da sauri Mariya ta dubi Umman ta haɗi da zaro ido, gani take kamar tana jin abin da take zantawa a zuciyarta. Ki sani ba kowace ƙaddara ba ce take samun bawa haka kawai. A'a, kowace tana da sanadi, wata tana da sila. Haka kuma akwai abubuwa da dama da suke faruwa a filin rayuwar duniyarmu wadda da yardanmu da saninmu ko kuma da sanadinmu abubuwa wasu suke faruwa da mu. Sosai wasu kam muna ɗaukan wasu abubuwa da suke faruwa da mu ne mu jingina wa ƙaddaranmu, bayan kuma ba wai ƙaddaranmu ba ce hakan. A'a, wallahi Mariya, wannan da hannuwanmu muke aikatawa, da hannuwanmu suke faruwa, da saninmu da amincewarmu suke faruwa. Shi yasa ake so duk abin da ɗan adam zai yi a filin rayuwar duniyarsa ya dinga duba da yanayin rayuwa, ya dinga duba da hukuncin Ubangiji, ya dinga dubawa yana ɗorawa a mizanin hankali kafin ya aikata shi, saboda gujewa aikata kuskure, domin kuwa aikata kuskure sau ɗaya tak ake aikata shi, wadda kuma yana sa mutum da na sani babu adadi a rayuwa. Ya Ubangiji Allah, ka raba mu da aikin da na sani. Sosai da sosai jikin Mariya ya yi sanyi, hawaye kaɗan kaɗan suke zubo mata, ji take kamar jirwaye Umma take mata da zantukanta. Babu wadda ta tuno da shi a wannan lokaci sai Dr. Ƙarami da fushin da yake yi da ita. Ta tabbata ita ce sila, ita ce sanadin faruwar komai, amma kuma ai bata san sanadi ba, bata san abin da yasa ya yi fushi da ita har haka ba. Kan ubancan ke Habiba, kamar daga sama suka ji muryar gwaggwamar ta lailayo wani uban ashariya ta kunduma musu nan ta ɗora da faɗin hakan, sai da gabansu ya faɗi dukansu. Ya rabbi, Umma ce ta yi magana tana mai ƙoƙarin sakin murmushi mai ciwo a zuciya. Ni za ku maida ‘yar iska kenan? Ta sake faɗa tana faɗowa cikin ɗakin, hannunta riƙe da zanin atamfan da ya sha jiki. Kallo ɗaya za ka masa ka gane muguntan da aka shirya, reza aka sa aka kekketa shi, ketawa wadda ba za ta sake moruwa ba. Uban waye ya mini wannan mugun abin? Ta yi magana tana duban Umma kafin ta maida idonta kan Mariya, wadda ta mata ƙuru da idanu tana jiran sharrin da zai biyo baya, domin ta lura tutar makirci ce ta motsa yau. Da ku nake magana, kun yi cirko cirko da ido kamar kwarto ya faɗa ɗakin suruka ya rasa madafa, ya manta ɗan kamfansa. Ajiyar zuciya suka sake dukansu zuciyarsu da wani irin yanayi mai ɗaci a ƙasan zuciya da ruhi. In ban da baƙar mugunta da baƙin sharri, yanzu Mariya, saboda an koya miki baƙin hali irin na dangin uwarki, shine zanin nawa zaki kama ki kekketa saboda mugun abu? Ya salam. Umma da Mariya suka faɗi haka a zuciyarsu, ba su ankara ba sai saukan Mariya da suka ji a fuskan Mariya ji kake kau kau dan uwarki, dan uban uwarki Lamido, sun ita ce ta sa kike min wannan mugun halin? Billahi lazi sai kin biya ni, in ba haka ba kuwa na shi miki shegen duka na shan gishiri. Tana gama faɗan haka ta jefa mata zanin a fuskanta, ta juya ta watsa wa uwarta wani irin mugun kallo mai cike da tukuicin tsaki, sannan ta fice daga ɗakin. Hawaye ne da suka ciko a idon Mariya, ta fara gyaɗa kai ganin irin kallon da umman take mata mai kama da tuhuma. Ba ni ba ce, kalmar da ta faɗa kenan. Umma ta ce na sani. Ta faɗi haka tana mai sakar mata murmushi kafin ta kau da kanta haɗi da ɗauke ƙwallar da suke kawo mata farmaki a idanunta. Uku bala'i, Kamal ne ya rubuto, ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya, kashi na 19. Ki karɓa ki koya masoyiya, idan kalmar so ta amsu, yarda da ƙauna ke tabbata. Ina son ki matata. A hankali a hankali ta sauke jakar da ke rataye a kafaɗarta cikin sanyin jiki kawai idanuwanta na kan kayan da ta gani a zube a tsakiyar ɗaki, tana yawatawa da idanuwanta a kansu cikin yanayi na sansanin daga inda suka fito. Wani irin bugu ta ji gabanta na yi lokacin da idonta suka sauka kan kayan. Motsa leɓɓanta ta yi cikin jin suna cijewa kamar ba sa son motsuwa. Umma, waɗannan kayan kuma daga ina? Ta faɗi haka lokacin idonta na kan kayan da ta dubi Mu'azzam da ya koma gefe ya sa cakulet a gaba yana faman gabza. Umma ta sake duban kayan ɗin da ta yi tagumi, fuskanta da yanayin damuwa, ta ɗago ta dubi Mariya da gabanta ke ci gaba da bugawa kamar za ta faɗo ƙasa ta fito. Umma, baki haɗu da yayan naki ba ne? Cikin yanayi na rashin fahimta take duban Umma da son nuna ba bata sani ba. Gyaɗa kai kawai ta yi a hankali ta samu waje ta zauna tana jin yanayin da take ji kamar ba za ta iya Ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba. Tana cikin wani irin yanayi, yanayinta ya canza lokaci guda. Ta fara tura leɓɓanta cikin bakinta tana cizawa, gabanta ne yake ƙara tsinkewa baki ɗaya. Tun yaushe take yau tun da ta tashi take jin wani irin yanayi na kasala da rashin son magana. Dukansu suka zama abokan hiranta. Lokacin da ta je makaranta haka ta wuni sukuku. Basira dai babu yadda ta iya, a haka ta ƙyale ta, bata faɗa mata abin da ke damunta ba, amma fir ta ƙi nuna mata cewar babu komai, ba ta jin daɗin garin ne yau. Lamarin da ya matuƙar tsamari kenan sosai, take jin faɗuwar gabanta na ƙaruwa. Numfashi ummanta ta ja ta fesar kafin ta dubi Mariya da ta yi sakato da baki tana duban ta alamun son ƙarin bayani. Ban san me kike nufi ba Umma, wani yayan nawa ne ya zo? Murmushi Umma ta sake mai ɗan zurfi domin ta lura Mariya a ruɗe take kamar wani abu na damunta. Hashim mana, ya Allah, Mariya ta faɗi haka tana mai kai hannayenta duka biyu haɗi da dafe kanta. Idanuwanta lokaci guda suka ɗan kaɗa domin yanayin da take ciki ta kasa ta ƙosa ta ji inda Umma ta dosa da zancen nan, domin har yanzu kanta a duhu yake, ta rasa gane inda lamarin ya dosa. Duban kayan ta sake tana mai yarfe hannunta ta cire daga baki kamar wacce ta taɓa wuta. Ban gane ba Umma, waye shi ɗin? Wani irin kallon mamaki Umma take binta da shi cikin yanayi na rashin zaton maganar da Mariya ta sake dubanta da yanayi na bata son abin da Mariya ta ce, bata so abin da ta ce ɗin ba. Kai ta ja kafafunta ta motsa leɓɓanta a raunane. Ya Allah, me kike nufi ne Mariya? Ba dai har kin manta da alherin da alheri ba ko? Da zaki ce mini wai kin manta da shi a faɗin duniyar rayuwarki? Haba mana, haba mana, yaushe yaushe har hakan ta faru? Ina ki faɗa mini shekaru nawa ne kuka ɗauka da rabuwarku? Dama akwai wannan rana da zai zo har ya kasance haka? Ya salam, haba mana Mariya, kar ki sa zuciyata ta buga, kar ki canza mana daga yadda na san ki. Rauni ya bayyana a muryar Umma, bakinta na rawa ta dire furucinta tana duban Mariya da wani yanayi da ke ɗauke da ɗaci sosai a fuskarta. Lokaci guda ta shiga damuwa, tana idanuwanta na rinewa suna sauya kala da abu mai girman gaske. Tsoro ne ya bayyana a idanun Mariya, lokaci guda idonta suka yo waje. Ta ƙara duban Umma da yanayin da ta ganta a ciki ne na ɓacin rai da ya matuƙar ɗaga mata hankali ba kaɗan ba. Da sauri ta miƙe, kanta na wani irin sarawa tamkar zai rabe gida biyu. Gabanta ta durƙusa, ƙwalla sun cika mata ido. Lokaci guda leɓɓanta suka fara karkarwa kamar wacce ruwan sanyi ya wa ɗan banzan duka. Don Allah Umma, ya isa haka Mariya. Umma ta tare ta a zafafe tana magana da alamun ɗaga mata hannu cikin yanayin na bai wadda ke bayyanar da ɓacin rai kanta ja numfashi mai zafi ta dubi Mariya wacce har lokacin hawaye sun fara ɗigo mata. Ban san haka kika koma ba, ban san yaushe kika fara canza halayyarki ba, ban san me yasa kike ƙoƙarin ɗaukar halin da ba naki ba, ban san me yasa kike ƙoƙarin ɗaukar hali na manta alheri ba. Na yi mamaki sosai da na ji wani iri a raina, ban yi tsammanin hakan ba ko a mafarki. Shiru tai tana mai da numfashi kan ta ɗora da cewa, na yi tunani akwai abin da kika yi masa ne lokacin baya kafin ya tafi. Na daɗe ina zargin hakan, ban yi zaton samun hakan a gare ki ba, ya Allah. Rikicewa Mariya ta ƙara yi lokaci guda kamar wata zautacciya tana duban ummanta cikin yanayi na bayyanar da tsoro a idanunta. Ban san wane ne ba, ban san akan wani abu kan wa kike magana ba. Dan Allah umma ki haƙuri. Ina nan a yadda kika sani, ban sauya ba, ban sauya halayyata ba, komai yana nan yadda kika sani daga halayyana na alheri. Bana mantawa da alkhairi wadda ya mini shi, bana tunanin hakan. Babu yadda za a yi ki ce mini baki manta da shi ba. Bana yarda, domin gashi nan kin nuna min na gani. Umma please mana Umma, kin manta da Dr. Karami ko Mariya? Kin manta da mutumin nan da taimakon da ya mana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah wa atubu ilai. Abinda ta yi saurin ambata kenan tana miƙewa tsaye, hannunta a goshinta. Wani irin hajijiya ne yake son kada ita, amma zai ta yi komai ya kwance mata. A lokacin ne ta rintsa idonta, komai ya fara dawo mata. Shekara 1.5 kenan rabonta da shi. Ji take tamkar a yanzu abubuwan ke wakana. Fatanta Allah ya sa ba fushin nasa ba ne da yake har yanzu. Ta san abin ba zai kasance haka ba in har bai yafe mata ba, bata san wani hali za ta shiga ba in bai mata afuwa ba. Ya Dakta Ƙarami ne ya zo?
Ta ambata da wani irin yanayi a zuciyarta, wani irin bugu ta ji zuciyarta na yi. A hankali ta sauke hannunta tana dafe ƙirjinta da su. Umma da take dubanta kafin ta dubi kayan da suke jibge a tsakiyar ɗaki, inda Mu'azzam ya gama shan sharafinsa da cakulet, duk ya ɓata jikinsa, ya tashi yana takawa a hankali kamar mai tsoron kar ya faɗi saboda rashin ƙwarin tafiyar tasa. Da gaske Umma? Ya Allah, yana ina Umma? Dan Allah yana ina? Faɗa mini. Yanayin da take magana da rawar jiki, wani irin murmushi mai kauri ya samu mazauni a fuskar tata, wadda hakan zai tabbatar maka kamar ba a hayyacinta take ba. Jin komai take yi a hargitse a daidai wannan lokaci. Umma ta dube ta tana shirin gaskata yanayin da Mariya take nunawa na rashin sanin Dr. Karami ya zo. Da farko ta ɗauka rashin hankali za ta nuna mata, kamar ta manta da shi, shi yasa baki ɗaya ta ji wani yanayi a ranta matuƙa, domin kuwa a duniyar nan bai kamata a ce Mariya ta manta da Dr. Karami ba, ko da shekara nawa zai bai dawo ba. Zaro idanu ta tana duban Umma. Ya hayyu ya qayyum, me yasa yayi mini haka Umma? Me yasa ya tafi ba tare da ya tsaya mun ga juna ba? Shin ya mance shekara da muka ɗauka har da rabi ba tare da mun sa juna a idanunmu ba? Bai kamata ya mini haka ba Umma. Umma, me yasa baki ce min ya ce ya je makaranta ya same ni ba, ko kuma ya jira ni na dawo? Muryarta ta yi rauni kamar mai son fashewa da kuka. A hankali ta fara ƙoƙarin zubewa ƙasa, domin ji take komai na sauyawa, komai yana narkewa na jikinta, gafafuwanta ma kamar ba za su iya ɗaukar gangan jikinta ba. Ban san laifina ya kai haka ba, ban san abin da na aikata ya yi tsamari haka ba. Ya kamata a ce ka tausaya min, ka min uzuri akan abin da ban san na aikata ba. Haba mana, haba mana, haba mana. Zuciyarta ce ta fara faɗin kalamai kamar mai shirin zaucewa. So take sosai tana jin zafi na da tiriri suna wanzuwa a zuciyarta da ƙasar ruhinta. Bata sanya za ta fassara inda take jin wannan lamari ba, bata sanya za ta fassara yadda take ji akan yanayin Dr. Karami da yake nuna mata ba. Sosai zuciyarta da dukkan jikinta sun shiga tashin hankali mara yankewa. Cikin yanayi na rashin fahimta Umma ke duban ta, fuskanta na bayyanar da tausayin da ‘yarta take ciki. Ta sani dole za ta ji ba daɗi. Ta jima da lura da yanayin Mariya akan Dr. Karami. Shakuwa ce mai girman gaske Allah ya halitta a tsakaninsu, wacce rabuwarta take da matuƙar hatsari ga junansu, musamman ma Mariya da ta zurfafa a lamarin nan, ta bashi babban matsayi mai girman gaske a zuciyarta. Assalamu alaikum. Wai ana sallama da Mariya. Kamar daga sama suka jiyo amon muryar yaro daga tsakar gida. Umma ta dubi Mariya, ita ma ita take kallo. Waye? Umma ta yi magana da sanyin murya, har lokacin idonta na kan Mariya da ta yi fakare tana zaro idanu, fata take Allah ya sa Dr. Karami ne. Wani ne a cikin mota. Zabura ta yi ba tare da wani jinkiri ba, kawai ta sa kai waje. Mariya, ummanta ta yi magana da sauti mai girma ta tsaye da ita. Ta tsaya, jikinta kuwa sai famar rawa yake kamar wacce ake kaɗawa gangi. Ba na son abin da kike, haba mana Mariya, sai ka ce wata ƙaramar yarinya ko wacce ba ta da kamun kai. Menene haka yanzu da kike da wannan yanayin zaki fita? Kin san waye yake kiran ki ne da zaki je ki tarar da shi? Baki tsoron kallon da zai miki na rashin kamun kai? To ban yarda ba, ko don haka nan gaba ki dawo. Zai ta yi kamar ta ɗora hannu a kai ta rusa ihu saboda takaici da haushin hana ta fita da akai. Zuciyarta sai tsalle take tana sanar da ita shine ya zo ta fita ta same shi, shi ya zo neman ta. Jiki a sanye, hawaye yana ƙoƙarin zubo mata, ta samu guri ta zauna tana wasa da hannunta. A haka zaki girma? Ko rawar kai ana yabon ki da sallah alwala ta gagare ki? Wannan wace irin wauta ce? Sai ka ce ba ya mace ba kike wannan irin haukan. Ba zan lamunta ba, kin ji na gaya miki tun wuri, ki daina haka kafin ya zame miki jiki. Kewar mutum ba hauka ba ne, na gaya miki. Ba ma wannan ba, yanzu da kike rawar jikin nan na zuwa ganin sa, kina da tabbacin shi ne? Ƙasa ta yi da kanta tana girgiza kai, zuciyarta na matsewa in cikin filin ƙirjinta, so take kawai ta ganta a waje a halin da take ciki yanzu. Ki tashi ki wanke fuskar taki. Babu musu ta wanke kamar yadda aka sata. Ji take kamar ta zura da gudu, tana tsoron ɓacin ran ummanta. Ta wanke fuskanta ta dawo ta zauna ta ana ajiye numfashi kaɗan kaɗan. Ki goge fuskar ki, ki tashi ki tafi, Umma sai ta yi magana cikin umarni. A zuciyarta yanayin nan yana nan fuskarta a ɗaure. Babu musu mayafi ta goge fuskanta har da mutsutsu kaɗan basilin kafin ta fita. Bayan ta zare kayan makarantar da ke jikinta, ta sa doguwar jallabiya da hijab, sannan ta kai ta sa kai ta fice. A hankali take tafiya, jin gabanta na tsananta bugu ne da dukan uku uku.
Bugun ne ya ƙaru sosai, a haka ta ƙariso ta ja birki ta tsaya tana mai da numfashi, tana ƙoƙarin daidaita kanta. Motarsa da take gefe guda ta fara sauke idanunta a kai. Sabuwa ce fil, sai ɗaukar idanu take kamar yanzu aka gama ɓare ta a leda. Gilashin mai duhu ne wadda ya ɓoye sirrin komai na cikin motar, sai dai ji ta yi gabanta na duka. A hankali ta taka da sanyin jiki ta je wajen motar, ba abin da take sai ambaton sunayen Allah. Ya Rabbi! Abin da ta furta kenan, jin kamshi mai ƙarfi da ya daki hancinta sai da ta kusa ɗauke numfashinta. Gabanta ya wani mugun bugu, ta zare ido cikin yanayi na tsoro a fuskarta. Hannayenta biyu ta sa ta dafe goshinta. Ji take kamar zai fice daga wani irin yanayi da ta ji a zuciyarta ne kawai ba ta yi tsammani ba daga idanunta. Ɗago idanunta da ta yi ta sauke kan motar daidai lokacin da ya buɗe murfin motar ya zuro ƙafafunsa mai ɗauke da haɗaɗɗen takalmi sau ciki mai kalar baƙi, sai kuma ɗaukar ido yake. Gabanta ne ya ci gaba da duka, tana ƙara zare idanunta, so take ta ƙaryata zuciyarta da idanuwanta da suke ƙoƙarin wanzar mata da wata abin da bata yi zato ba ko kaɗan. A daidai wannan lokaci kuwa da ba za ta bata faɗa abin da ke shirin faruwa ba a halin yanzu, ba ta so ya faru, hakan kuwa take so. Ba ta yi ƙudurin gani ba a daidai wannan lokacin. Dr. Akil ta yi magana da wani irin yanayi mai zurfi a zuciyarta da gangar jikinta. Numfashi take kokuwa da shi wadda yake ƙoƙarin yanke mata tashin hankalin da take ciki. Jin ya ƙaru kaɗan ne, bata shirya ba, bata shirya karɓan wannan tashin hankali ba bayan wanda take ciki. Me yasa zai mata haka? Me yasa zai katse mata hanzari? Me yasa ya zo a daidai wannan lokacin da bai dace ba samsam? Me yasa? A hankali ya gama fitowa daga cikin motar kan ƙafafuwansa, idanunsa na kan Mariya da take tsaye kamar wacce aka dasa. Ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi illa numfashinta da ke fita da sauri-sauri, fuskanta a haɗe kamar hadarin da ke shirin zubo da ruwa. A haka ta yanke, a hakan take murmushin yaƙe wadda ya fi kuka ciwo. Murmushi ne a fuskarta mai girma, wayyo Allah, a fuskansa kai mai matuƙar girma, wadda duk da gilashin da yake manne akan idanuwansa hakan bai hana ta hango tsakar idanunsa ba. Yanayi ne mai matuƙar girma ba kaɗan kaɗan ba. In ma fa bata manta ba, rabonta da shi kusan wata 6 kenan, tun wani zuwan da ya yi da wani al'amari mai girman da ta kasa fahimtarsa. Tun daga wannan lokacin ya ɗauke ƙafarsa da zuwa gidansu da sunan ya ɓata lokaci ta yi tunani kan lamarin da ya zo mata da shi. Alal haƙiƙa ta manta da wanzuwarsa, tun da dai kawai tana jin sa a ranta, amma abin da ya zo mata da shi tuni ta aje a gefe, domin ita a tunaninta a haukarta ba zai dawo ba, tsokanarta yake yi a sigar wasa. Amma ganinsa a yanzu ne ya dawo mata da komai. Tsoronta ɗaya dai ya tuhume ta, bata san me za ta ce da shi ba, bata san ya ma za ta yi da maganar ba, domin ko a mizanin hankali idan ta ɗora bata ga komai ba. Mariya, ya faɗi sunanta wadda ya ƙawata fuskarsa da murmushi. Yana sanye da suit light blue wadda ya matuƙar amsar jikinsa, hannunsa riƙe da hula mai kama da malfa, a haka zalika mai kalar takalmin ƙafansa, sai kyalli take na sabunta. Tun daga ƙafafuwansa ta fara kallonsa har zuwa ƙirjinsa, inda shigarsa ya burge ta ba kaɗan ba. Turarensa da ya fesa ne yake haura mata kai, ji take kamar za ta yi amai. Da dama kai ne? Ta yi magana tana turo leɓɓanta baki ɗaya cikin bakinta. Cikin yanayi na ƙarfin hali ya dube ta da mamaki da tuhuma, yana sauke gilashin idonsa, yana kallonta, yana karantar yanayin da yake ganin ta a ciki a fuskarta. Kamar dai da matsala a tattare da ita, la'akari da yanayin da take ciki na nuna rashin hayyaci a tattare da ita. Gabaki ɗaya baki tsammani na ba ko? Ya faɗi haka yana ɗaga mata gira da murmushi a fuskansa kan ya ce, akwai wadda kika yi tsammanin gani kenan ba ni ba? Ya sake jefo mata tambayar da ya sanya cikinta kaɗuwa baki ɗaya. A tsorace ta ce, ya sake faɗi yana mai jinjina kai, yana jinginuwa da jikin motarsa bayan ya rufe. Shiru ne ya gifta tsakaninsu, babu wadda ya sake cewa komai. Dr. Akil dubanta yake tare da jiran cewarta, yana haɗe hannunsa waje guda a ƙirjinsa. Gabaki ɗaya bata san ma ya take komai nata ba, komai ya kwance mata, leɓɓanta sai motsi suke alamun tana son cewa wani abu, amma dai ta kasa. Idanuwanta har zuwa wannan lokacin a sauke suke a ƙasa. Dr. Ƙarami ya zo ko?
Da sauri ta ɗago da kanta tana duban sa, jin abin da yake ambatawa, idanuwanta take yawatawa da nashi. Wani abu ne gabe mai matuƙar girma take gani na fita daga idon shi suna doso ta da ga nashi idon. Ta janye idonta da sauri tana faman kokuwa da numfashin da ke son kuɓuce mata. Ni ma yanzu na dawo daga makaranta, Umma ke faɗa mini, amma dai ba mu haɗu ba. Ta ƙarashe haɗi da ya rufe hannunta kamar wacce ta taɓa wuta. Ya fuskanci ruɗanin da take ciki, ya gane inda yanayin ya dosa, wato Dr. Ƙarami ne ta yi tunanin ya kira ta, shi yasa ta fito cikin yanayi na hanzari, amma ganinsa da ta yi ne yasa komai ya kwance mata. Shi kike son gani ko Mariya? Dr. Ƙarami kike so ki gani ba ne ba. Na sani domin na fahimci hakan a tattare da ke. Ya ji wani irin abu mai girma ya tokare masa zuciya. Ya fuskanci Mariya, hankalinta da nutsuwarta na tare da Dr. Ƙarami. Tun da yake zuwa bai taɓa ganin rawar jiki ko ɗoki a game da ita ba, amma yanzu ya fahimci haka da ta fito, wato dai hakan yake. Mariya, ya kira sunanta da wani irin murya mai girma da zurfi da abubuwa masu yawa a ciki. Ita kanta yanayin da ta ji na salon kiran ne na sunanta ya sa komai ya zamo mata tamkar ruwa ya cinye ta. Jikinta na karkarwa, zuciyarta na narkewa, tana wani irin zillo da wani abu mai girman gaske wadda ta jima tana ajiyarsa a zuciyarta a tsakaninta da Dr. Akil, wadda har zuwa wannan lokaci bata san menene ba. Gyara tsayuwarsa yayi domin ji yake kamar zai tiƙu da ƙasa. Kansa yana jin wani irin yanayi da sarawa mai zafi. Bai san haka za ta faru ba, da bai ɓata lokacinsa ba, da ya san da hakan za ta kasance da ya miƙa buƙatarsa tun da wuri. Zuciyarsa na gaya masa haka. Ta jima tana gargaɗinsa akan abin da ya dace, ya yi ragwanci. Shi a tunaninsa ya raina yanayin Mariya, bai san ba a nan lamarin yake ba, a cikin filin zuciyarta, domin kuwa ita zuciya babu ruwanta da ƙanƙanta ko girma, in ta nuna so da kulawa to tabbas fa haka abin yake. Nisawa ya kafin ya furzar da wani iska mai zafi. Wai shin me ke damun ki ne? Ko dai ni din ne baki buƙatar gani a filin rayuwarki? Ya faɗi haka da wani yanayi mai zafi da nuna ɓacin rai. Hakan ya sa Mariya saurin ɗagowa ta dube shi. Lokaci guda wani haske mai kama da kifiya ya fito daga idonsa ya sauko a kan nata. Ya Rabbi! Ta furta jin abin da zuciyarta ke amsawa da wani irin yanayi mai girman gaske. Girgiza kai ta yi alamun ba haka ba ne. Haka ne mana, gashi nan kin nuna min tunda na zo baki ɗaya na ga sauyawarki, komai naki ya canza, kamar baki yi maraba da ni ba ko? Lura da hakan da nai ne, ba ni kika yi tsammanin gani ba. Kai haƙuri Dr. Akil, ta faɗi haka muryarta da rauni kamar za ta sake kuka daga leɓɓanta da ta motsa, alamun tana son ta ce wani abu, zuciyarta ta ƙi ba ta dama. Ba maganar ba da haƙuri ba ne Mariya, so nake ki buɗe baki sannan ki dube ni mu yi magana ta fahimta. So nake komai ya kasance a wannan lokaci, so nake yi duk wani sirrin da ke raina ki ji shi a yau, so nake yi komai da ke zuciyata ki ji shi da kunnuwanki, so nake yi ki bani dama na shigo rayuwarki mu kasance inuwa ɗaya. A razane ta ɗago tana duban sa, gabanta na tsananin faɗuwa, duniyar ta gabaki ɗaya komai yana son ya hurgi da ita ko ta wani fanni ne. Bata san me Dr. Akil yake ƙoƙarin ɗauko mata ya jefo mata filin duniyar rayuwarta ba, bata san wani irin tashin hankali za ta tinƙara ba wadda yake jefo mata. Tsoronta ne ya yi mugun ƙaruwa, ta fara gyaɗa kai yayin da wasu ƙwalla suka jima da taruwa a idanuwanta wadda bata san dalilinsu ba. Zuciyarta tana ƙoƙarin matsewa da zancen Dr. Akil wadda bata sanya za ta fassara su ba da kuma yarda da su da kasancewarsu a zuciyarta. Mai zai hana ki karɓa Mariya, ki koya, ki karɓa sannan ki koya, tunda na san baki iya ba, baki taɓa yi ba. Wannan shine first time ɗinki a cikin wannan lamari. Ya kamata ki bani dama da yarda ta yadda zan tabbatar miki da hakan. Na san za ki karɓa kuma za ki koya lokacin da kika bani haɗin kanki na bayyanar miki da sirrin da ke raina. Zuciyarta ne take wani irin harbawa baki ɗaya ta take son ɗago mata ƙirjinta. Ta sa hannu ta dafe ƙirjinta da take ji kamar za ta kurma ihu ko za ta samu sa'ida, amma ina, ba za ta iya haka ba. Bata san me alƙalamin ƙaddaranta ke son ɗauko mata ba, wadda yake so ya jona ta da Dr. Akil da wannan al'amari mai matuƙar girman gaske. Ban san me kake nufi ba, ban san ina zancen ka ya nufa ba Dr. Akil, dan Allah haba mana Mariya. Me ya kamata, me yasa zaki faɗi haka, me yasa kike ƙoƙarin ɗauko abin da kika san ba zan taɓa yarda da shi ba? Na sani kin ji ni sarai kuma kin fahimta, kawai dai karɓan ne da ba za ki iya yi ba saboda baki yarda da ni ba. Ya Allah, haba mana Dr. Akil, me yasa kake faɗan hakan ne?
Me yasa kake ƙoƙarin kasa fahimta ta da gangan bayan kuma ka san ba haka lamarin yake ba? Jikinsa ya yi sanyi da maganganun Mariya, duba da yanayin da take ciki mai girma ne a zuciyarsa kafin ya isa. Mariya, me zai hana mu fahimci juna, mu baiwa zuciyoyinmu damar fahimtar tsakaninmu? Hakan ne kaɗai zai sanya lamarin da muke fata ya zo mana a sauƙaƙe a filin rayuwar duniyarmu. Ta yaya kake zaton zai kasance bayan ka san ni ba kowa ba ce a duniyar nan? Bata san abin da za ta ce da Dr. Agil ba a rayuwarta, ya mata halacci. Bai kamata ta watsa masa ƙasa a ido ba, bai kamata ta mance da alherin da ya mata ba a filin duniyar rayuwarta. Bai kamata ba ma, ba ita kaɗai ba har iyayenta. Sai dai zuciyarta bata san matsayar da za ta ajiye shi ba, bata san wani matsayi yake a cikinta ba. Shi kenan. Duka duka ne ma nan zan dakata. Matsayar da yana nan a littafi na gaba, don haka ba tare suke ba. A huta lafiya.